Za mu gwagwarmaya don mu yanke alaƙa 'yar kalilan da ta yi saura tsakanin mu da Faransa. A cikin shekaru da suke gabanmu, mu sefa za mu
Kana ganin kai shekara nawa?
Fita ta shekara 2 ko shekara 1, insha Allah.
Shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ya yi wani jawabi mai ma'ana sosai wanda ina tunanin zai birge mutane da yawa, musamman 'yan Nijar.
Mu muna so mu samu ya zamanto kuɗinmu guda da Najeriya, saboda babbar ƙasa ce ta iyakanmu wanda rashin Amfani da kuɗi iri ɗaya yana mumu babba illa a tattalin arzikinmu.
amfani da kuɗi iri ɗaya.
Mun yi son haka, amma ba za mu ƙaurace ma sefa yau mu koma naira, saboda ba mu yarda ba ta siyasar Najeriya wanda take amfani da ita a fannin kuɗi. Muna ganta da laihi masu yawa, kuma muna gan amfanin sefa shi ma yanda aka tsara shi yana da abu mai inganci. Tattaunan da za mu yi cikin ECOWAS zai ba mu dama mu san wace irin siyasa ce za mu gudanar domin ta mu amfani. Mu muna cikin sefa. Insha Allahu za mu gwagwarmaya don mu sake mata suna. Za mu gwagwarmaya don mu yanke alaƙa 'yar kalilan da ta yi saura tsakanin mu da Faransa. Kenan za mu samu kuɗi namu na iyomawa na mu kaɗai, wanda mun yanke komi da komi da Faransa. Kuma za mu shirya tsari don mu ci gaba da tattauna da ƙasashe na ECOWAS wanda ba su da ma'amala da wanda ba su aiki da sefa, insha Allah.
To kenan wato kana ganin cewar lokaci ya yi ƙasashen Afirka wuyansu ya isa yanka da za su ce wa ƙasashen yamma, ku matsa ku bar mu mai amfani da kuɗin da mu ne muka yi, ba wanda kuka ba mu ba?
Yanzu ma an ƙare. Yanzu ƙasashe da yawa kamar su Najeriya ma kuɗin su bai da alaƙa da wata ƙasa, amma mu sefa akwai sunan namu sefa, yana tunatar da mutane da tarihin shi. Insha Allah.
Na mulkin
na mulkin mallaka. Za ni gwagwarmaya domin a sake wannan suna, amma sake suna ba shi kaɗai ba ne. Har yanzu sefa France ne take ba ta garanti, wai in aka samu matsala.
Lamuni ke.
Ita ta ba da lamani. To ba mu son wannan lamani, shi ma insha Allahu za mu kare da shi. Kenan a cikin shekaru da suke gabanmu, mu sefa za mu
Kana ganin kai shekara nawa?
Fita ta shekara 2 ko shekara 1, insha Allah.
To kana ga kenan watakila a cikin mulkinka a jamhuriyar Nijar za a samu wannan sauyin?
Insha Allah.
Abin da za mu iya fahimta a cikin wannan jawabi shine, abu na farko, yana so ya kasance kuɗin Nijar da kuma kuɗin Najeriya su kasance kuɗi guda ne ake kashewa a can. Kenan wannan zai taimaka wajen mutanen da ke yawan shiga da fita a cikin Nijar da Najeriya. Kenan ba kowane lokaci ba idan kana so ka shiga cikin Nijar sai dole sai ka canza kuɗinka zuwa kuɗin Nijar, ko kuma idan za ka shiga cikin Najeriya alhali kai ɗin Nijar ne, to sai ka canza kuɗinka kafin ka shiga. Idan aka samu aka mai da kuɗaɗen suka zamo ɗai, abu zai fi sauƙi kenan. Abu na biyu da ya furta a cikin zancen shi shine siyasar da Najeriya ke tafiyarwa a fannin kuɗi bata dace ba, kamar da yadda ya faɗa. Ban san dalilin da ya sa ya ce haka ba, ni ba a Najeriya nake ba, balle na san da wannan. Idan kai ɗan Najeriya ne, gaya mana yadda siyasar ku take a can a fannin kuɗi. Abu na uku da ya furta shine Nijar za ta yanke alaƙa tare da Faransa. Abinda kowa yake jira kenan. Wannan abu mafarkin kowane ɗan Nijar ne da ma wanda ba ɗan Nijar ba wanda yake kishin Nijar. Ma'ana ya ga cewa Nijar ta rabu da Faransa, ko kuma in ce Faransa ta rabu da Nijar, domin Faransa ce a bayan Nijar, ba Nijar ba ce a bayan Faransa. Ko ita Nijar ba da son ranta ba ne Faransa take tare da ita, abin dole ne. Abu na huɗu da za mu iya fahimta a cikin wannan labari shine kuɗin sefa na tunatar da mutane tarihi. Kuɗin sefa an ƙirƙire su ne a 1945. Kun san abin da sefa yake nufi? Colonie Française d'Afrique. Ma'ana Mulkin mallakar Faransa a Afirka. Wannan ne yake a makale akan kuɗaɗen da ake kashewa a Nijar da ma sauran ƙasashen da ke amfani da sefa. Ku yi tunani kaɗan, kuɗin da kuke kashewa idan kuka karanta su an rubuta mulkin mallakar Faransa a Afirka akan kuɗin da kuke kashewa. Kenan wannan na nuna har yanzu wannan mulkin mallaka yana nan. Kuma kusan wani abu, ita watan sefa zaman wani bom ne da Faransa ta haka, domin kuɗin da kuke gani na sefa ba a Nijar ba ne ake yin su, ba a wata ƙasa bace a nan cikin Afirka ake yin su, a can ne Faransa ake yin su. Kenan daga lokacin da ƙasa guda wadda ke amfani da sefa ta ce za ta juya ma Faransa baya, to ba za ta ƙara samun kuɗi ba, tun da dama kuɗin da take samu a can ne Faransa ake buga su. Kenan wani bom ne wanda idan kuka ce ku juya ma Faransa baya, za a tada wannan bom, ba za ku ƙara samun kuɗi ba kuma a cikin ƙasar ku. Ni a tunanina, zancen cewa za a yanke alaƙa tsakanin Nijar da Faransa abu ne mai wahala sosai, amma ban ce ba mai yiwuwa ba ne, abu ne mai yiwuwa, sai dai zai yi wahala sosai. Domin Faransa ta jima tana renon Nijar a hannunta, sannan wai ɗaya rana a ce gashi Nijar ta zo ta juya mata baya, abin zai yi wahala sosai. Da kuma duk irin arzikin da suke samu a cikin Nijar, sannan a zo a ce a yanke alaƙa, kuna tunanin cewa abu ne mai yiwuwa? Ni a ɓangare na ina tunanin abu ne mai yiwuwa, amma zai zo da wahala sosai. Sannan akwai sakamakon da za su biyo a baya, ma'ana dole sai Nijar ta wahala idan tana so ta ga cewa wannan abu ya faru. Dama haka ne a cikin rayuwarka, idan kana so ka samu wasu abubuwa waɗanda suke na ƙwarai ne, to dole sai ka shirya ma komai, dole sai ka shirya ma wahala, dole sai ka shirya ma shiga cikin ruwan zafi, dole sai ka shirya shiga inda ma mutane ba sa tsammanin cewa za ka shiga domin ka iya samun kanka.